Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanun labarai.
Ta yau Laraba Isra'ila ta kai hare-hare kan gine-gine da hanyoyi a Zirin Gaza a wasu farmaki ta sama, yayin da take ƙara ƙaimi a hare-haren mai da martani. Shugaban Amurka Joe Biden ya faɗa a jiya Talata cewa suna samun haɗin kan Isra'ila a ƙoƙarin da Washington ke yi na kwantar da tarzoma a Gabas ta Tsakiya bayan harin ta'addanci da ƙungiyar mayaƙan Hamas ta kai. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya gabatar da bukatunsa na taimakon soji da suka hada da makaman tsaron sama da bindigogin atilari da harsashai ga helkwatar tsaron NATO a Brussels.
Bayan labaran duniya za ku ji cewa gwamnatin mulkin sojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ta baiwa jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya wa'adin kwanaki 3 ta fice daga ƙasar.
Sun hana ma Jamhuriyar Nijar wakilci a duka wasu ƙungiyoyi na Majalisar Ɗinkin Duniya. Kenan babu wani dalili da ita Jamhuriyar Nijar za ta ba ma Majalisar Ɗinkin Duniya wakilci a Jamhuriyar Nijar.
Yayin da ƙasar Isra'ila take ƙara zafafa kai hare-hare a Zirin Gaza, masana na bayyana makomar wannan takaddama tsakanin Isra'ila da Falasɗinu.
Babu wata ƙasa a manyan ƙasashen duniya wacce take a gaske tana da manufar cewa eh, lalle a zo a yi wannan abin.
Kamar kowace ranar Laraba, yau ma za a ji shirinmu na Arewa a Yau, wanda zai mai da hankali kan yadda alƙiblar yankin na arewacin Najeriya ya kamata ya kasance domin ci gaba. Haka kuma za ku ji kaɗan daga cikin ra'ayoyin ku masu saurare. To amma yanzu sai a gyara zama domin Baba zai shigo da kashin farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga kashin farko na labaran duniya. A yau Laraba Isra'ila ta kai hare-hare kan gine-gine da hanyoyi a Zirin Gaza a wasu farmaki ta sama, yayin da take kare kaimi a hare-harenta da mai da martani biyo bayan harin da mayaƙan Hamas suka kai da ya hallaka akalla mutane 1,200 a Isra'ila. Jami'an lafiya a Falasɗinu sun faɗa yau Laraba cewa adadin mutanen da suka mutu a Gaza ya ƙaru zuwa 1,055. Kana wasu sama da 5,000 sun jikata tun lokacin da Isra'ila ta fara kai farmaki sa'o'i bayan harin da Hamas ta kai a ranar Asabar. Ƙungiyoyin jin kai sun bayyana fargaba game da halin da fararen hula za su kasance a ciki a Gaza a wannan lokaci da Isra'ila ta sha alwashin katse yankin mai mutane miliyan 2.300 daga samun ruwa da abinci da kuma wutar lantarki. Hukumar wuta ta ƙasar ta yankin Gaza ta faɗa a yau Laraba cewa tana sa ran mai da take amfani da shi wurin samar da wuta zai ƙare cikin wuni guda. Ƙungiyar likitoci ta Doctors Without Borders ta ce suna amfani da wato tana fama da ƙarancin man fetur da kayan magunguna. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane 263,000 ne suka tsere daga gidajensu a Zirin Gaza tun lokacin da aka fara yaƙin, kana ana sa ran adadin zai karu. A hali da ake ji kuma, shugaban Amurka Joe Biden ya faɗa a jiya Talata cewa sun samu haɗin kan Isra'ila a ƙoƙarin da Washington ke yi na kwantar da tarzoma a Gabas da Tsakiya bayan harin ta'addanci da ƙungiyar mayaƙan Hamas ta kai. Ya kuma yi alkawarin Washington za ta ci gaba da taimakawa Isra'ila akan mai da martani ga abin da ya kira rashin imani da ya kashe sama da mutane 1,000, ciki har da akalla Amurkawa 14. Ya ce wannan lokacin za mu bayyana ƙararrar cewa muna tare da Isra'ila. Ya maimaita cewa muna tare da Isra'ila. Za mu tabbatar da tana samun duk abin da take buƙata don kare mutanenta, tsare su da kuma mai da martani ga wannan hari. Babu amfani ga ta'addanci kuma babu uzuri ga mai ta'addanci, in ji shugaban. Biden da yake tare da mataimakin shugaban kasa Kamala Harris da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken da dukkaninsu suka bayyana damuwa, ya ba da cikakken bayani akan lamarin da ya faru a ƙarshen makon, wanda ya ce aiki ne na shaidanci.
An jima kaɗan Baba zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, to amma kafin nan bari mu leƙa ɓangaren rahotanni. Gwamnatin mulkin sojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ta baiwa jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya wa'adin kwanaki 3 ta fice daga cikin ƙasar. Matakin ya biyo ne bayan takaddamar diflomasiyya tsakanin Majalisar ta Ɗinkin Duniya da Nijar ɗin bayan juyin mulkin soji. Lamarin da ya sa majalisar ta ƙi baiwa shugabannin na Nijar damar shiga babban taron Majalisar ta Ɗinkin Duniya da ya gudana a watan jiya. Wakilin Muhammad Mahmud na ɗauke da ƙarin bayani.
A wata wasiƙa ce da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka aike wa babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, suka sanar masa da wannan mataki na baiwa jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya a Nijar, Madam Louise Aubin, wa'adin awanni 72, wato kwanaki 3, na ta tattara ko matsanta ta bar ƙasar. Hukumomin sojan Nijar ƙin dai sun ce sun ɗauki wannan matakin ne a matsayin martani ga abin da suka kira zagon ƙasa da babban sakataren na Majalisar Ɗinkin Duniya bisa tunzurawar ƙasar Faransa yake yi wa Nijar ta haramta wa jami'anta shiga zauren taruka na ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa na Majalisar Ɗinkin Duniyar. Da yake tsokaci akan wannan batun, Alhaji Sani Gambo, masanin harkokin diplomasiya a Nijar, ya ce Nijar ba ta da zaɓi illa irin waɗannan matakai.
Muna ga gwamnatin jamhuriyar Nijar batar zaɓi illa na ta da makura aniyarta. Me haka nan? Lokacin da ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta hana ma jamhuriyar ta samu wakilci, to a nan ita jamhuriyar Nijar za ta ba ma Majalisar Ɗinkin Duniya wakilci a jamhuriyar Nijar? Kenan a tsarin tahiyar diplomasiyyar duniya ka yi mai maka ne. Kenan sun hana ma jamhuriyar Nijar wakilci a duka wasu ma'aikatu ko ƙungiyoyi na Majalisar Ɗinkin Duniya. Kenan babu wani dalili da ita jamhuriyar Nijar za ta ba ma Majalisar Ɗinkin Duniya wakilci a jamhuriyar Nijar. Mataki da sojin suka ɗauka na ba ma wa'adin kwana 3 ga wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a jamhuriyar Nijar ne ya kwashe nashi nashi ya bar jamhuriyar Nijar.
Masanin dai ya ƙara da cewa akwai illa ƙwarai ga ƙasar Nijar duba da yadda ake mai da ita saniyar ware.
Wanga abu yana da illa saboda babu ƙasar da za ta iya cewa ba ta yi da wasu ƙungiyoyi ko wasu ƙasashe. Muna kenan an yi kitso da kwakwata kan kenan ya zama to wajibi ita ƙasa ta ɗauki matakin da ya kamata ta ɗauka na samun muryarta ta samu shiga inda ya kamata shiga.
Wannan sabon takun saƙa da aka shiga tsakanin Nijar da Majalisar Ɗinkin Duniya ya zo ne a daidai lokacin da ƙasar Amerika ta janye tallafin da take baiwa Nijar na miliyoyin dalar Amerika ga fannin tattalin arziki da fannin tsaro da kuma dakatar da horas da sojojin Nijar a fannin yaƙi da ta'addanci. Yanzu haka dai ƙasashen duniya na ci gaba da mai da ƙasar Nijar saniyar ware, inda ko a farkon wannan watan sai da aka hana tawagar Nijar shiga babban taron Bankin Duniya da Asusun Ba da Lamani na Duniya da ke gudana yanzu haka a birnin Marrakesh na ƙasar Maroko. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadas, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid Mahmud. To, kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Za ku iya kuma zuwa shafukanmu na sada zumunta, wato Facebook da X da Instagram da ma YouTube. Yanzu kuma ga Baba da ci gaban labaran duniya.
Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya gabatar da bukatunsa na taimakon kayan soji da suka hada da makaman tsaron sararin sama da bindigogin atilari da harsashai ga helikwatan tsaron NATO a Brussels a lokacin da yake halartar taron tattaunawar ministocin tsaro na NATO a yau Laraba. Makaman tsaro na sama suna da muhimmanci ga kawo ƙarshen wannan yaƙi wanda zai yi Ukraine ta samu nasara a ƙarshe, in ji shugaba Zelensky yana faɗa wurin buɗe taron ta haɗakar wato tsaron wanda Amurka da Ukraine ɗin ke jagoranta. Zelensky ya ce samar da isassun makamai na tsaron sama ga Ukraine na nufin samar da kyakkyawar rayuwa ga biranen Ukraine, kana zai ba da damar fitar da hatsin Ukraine zuwa ƙasashen waje ta tekun Bahar Aswad da kogin Danube. Ya kuma kara da cewa makaman Rasha masu linzami da jiragenta marasa matuƙa ba za su ƙara yin barazana ga sauran ƙawayenmu ba idan ba za ta iya gilmawa sararin sama mai tsaro ba. Babban sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg ya kira ga kawayensu da su ci gaba da karawa da kuma tabbatar da ɗorewar taimakon makaman soja ga ƙasar Ukraine. Wata gagaruman girgizar ƙasa ta afkawa yammacin Afghanistan a yau Laraba, lamarin da ya shafi wani wuri da girgizar ƙasa ta wato wanda ta kashe sama da mutane 2,000 kwanaki 4 da suka wuce. Hukumar nazarin yanayin ƙasa ta Amurka ta ce inda girgizar ta yi tsanani tana nan ne a wato wanda aka samu maki 6.3 a yau Laraba, yana da tazaran kilomita 28 daga arewa maso yammacin birnin Herat. Babu wani labari akan rayuka da aka yi asarar su a wannan sabuwar girgiza, yana wanda yake wato a wanda ake ci gaba da aikin ceto da kuma binciken mutane daga wannan girgiza da ta faru a ranar Asabar. Mutane da dama ne suka kwashe mako guda suna bacci a waje saboda wato tsoron rushewan gidajensu.
A ƙarshe, sama da ƙasashe 150 wanda galibi daga nahiyar Afirka ne suka shiga shirin China na gina muhimman abubuwa da suka hada da hanyoyi da ya kai wato shekaru 10, wanda ake kira BRI a taƙaice. Yayin da wannan shirin biliyoyin daloli ya ke taimakawa ƙasashe matalauta wurin samar da hanyoyi, layin dogo da gine-ginen abubuwan more rayuwa, ya kuma bar wasu ƙasashe a cikin bashi. Misali, a ƙasar Kenya, jami'an Kenya dai sun yaba wa wannan shiri wanda aka gina musu layin dogo da aka fara shekaru 6 da suka gabata a matsayin gagarumar wato nasara da kuma katafarin aiki a cikin ƙasar wanda ba a taba ganin irinsa ba tun ƙarshen shekarun 1800.
Baba Yakubu Makeri kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Ƙasar Isra'ila ta ƙara zafafa kai hare-hare a zirin Gaza a zaman martani kan mummunan harin da Hamas ta kai a ranar Asabar, wanda ya yi sanadiyar mutuwar Isra'ilawa sama da 1,000. Yayin da ƙasashen duniya suka rarrabu kan wannan lamari, wani mai fashin baki kan lamuran Gabas ta Tsakiya, Muhammad Kaddam Sadiq Isa, da ke zaune a Dubai, ya yi wa abokin aikin Haruna Shehu Maraba Jones bayani kan makomar wannan daɗaɗɗiyar takaddama.
Hangen cewa ko kuma fatan canja wannan abun ko kuma kawo ƙarshensa abu ne mai matuƙar wahala aka yi la'akari da halin da ake ciki yanzu. Babu wata ƙasa a manyan ƙasashen duniya wacce take a gaske tana da manufar cewa eh, lalle a zo a yi wannan abin. Domin da a ce ƙasashen kawai na kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya su kaɗai da gaske za su tsaya tsayin daka akan abin nan ya yiwu, babu abin da ya fi shi sauƙi. Amma kasancewar su ma an dai abubuwan ne a rubuce, an sassa hannu, an yi komai, kuma su ma a zahiri ba su da wannan tunanin ko kuma wannan sha'awar, abin da ya haifar ga wannan halin da ake ciki kenan.
Yanzu haka ana ci gaba da kashe mutane, musamman waɗanda ba su ci ba ba su gani ba, sakamakon wannan saɓani na baya-bayan nan da inda Isra'ila ke ci gaba da lugudan wuta a nan yankin na zirin Gaza. Kana gani akwai wani lokaci da za a iya cewa an kawo ƙarshen wannan saɓani na kashe-kashe da ake da kwanan nan? Saboda bisa dukkan alamu manyan ƙasashe ba su fara magana na a tsagaita wuta ba.
Wannan dama an saba shigen irin wannan, sai dai wannan ya sha bamban da na da. Wannan ya fi kowanne hatsari. Kuma wannan daga ran da aka fara shi, in ka ji maganganun manyan 'yan siyasar duniya, za ka fahimci cewa kamar sun ba wa Isra'ila wata dama ne a fakaice cewa ta je ta yi wannan abun na zuwa wani ɗan lokaci. Tun daga maganar Joe Biden da na gani, daga maganarsa za ka san cewa ƙasashen duniya sun ba shi wannan, musamman Amurka. Da kuma maganar shi kansa kira da ya faru na waya tsakanin shugaban shi a Benjamin Netanyahu da Prime Minister Birtaniya da Prime Minister Macron na France. So kamar ka ce akwai wata fahimtar juna cewa za mu ɗauke kai na wani ɗan lokaci, ko kuma ku yi wani abu wanda zai iya alal aƙalli kashe muku wannan takaicin irin wannan abin da ya faru wanda bai taɓa faruwa a tarihin Isra'ila ba. Irin harin da aka kai ya kunyata Isra'ila, musamman ƙasar da ake ganin cewa tana daga cikin manyan ƙasashen da suka fi kowa ƙarfin a soja a duniya da ƙarfin hukumomin leƙen asiri irin su Mossad da sauransu.
Dama
Amma a ce a yi mata irin wannan harin.
Akwai masu tunanin cewa abin da ya sa wannan hari ya ɗau hankalin a ƙasashen duniya, musamman Amurka da sauran irin su Burtaniya, shine an shammaci Isra'ila da su kansu a ƙasashen Amurka da Burtaniya. Shin ya za ka bayyana girman wannan hari da Hamas ta kai?
Ai wannan zai canja tunani ne kwata-kwata a tsarin hukumomin leƙen asiri na duniya gaba ɗaya, intelligence communities a duniya gaba ɗaya. Zai dole a hukumomin da suke bincike akan harkar leƙen asiri da ayyukan sirri, dole ne wannan ya zame musu wani sabon darasi fil wanda ba su san shi ba. Babu wanda ya taɓa ɗauka cewa daga gari kamar Gaza za a iya irin shirin wannan shirin hari na sama, na ƙasa, na ruwa, don hadda na sama tunda lemomi ne da ruwa da motoci na ƙasa da babura, ƙasa kamar Isra'ila a ce ba su da wani bayani komai ƙanƙantarsa kafin faruwar wannan abin, kuma aka shammace su, aka shiga cikin garuruwansu, aka tsinci kai mayaƙan Hamas suka tsinci kansu a gurin da rabon da wani balarabe mayaki ya je gurin yau kusan shekara 80 tun yaƙin da aka yi a 1948. Wannan ya tayarwa da Isra'ila hankali, kuma ba Isra'ila kawai ba, Har hukumomin tsaro da kuma hukumomin leƙen asiri na duniya, saboda suna kallon Mossad a matsayin wani gagara badau wanda kamar ba kamarsa, amma shi aka yi wannan tozarcin. Saboda haka gaba ɗaya zai canja lissafi ne a tsarukan cibiyoyin bincike akan harkar leƙen asiri da ayyukan sirri na duniya gaba ɗaya.
Muhammad Kaddam Sadiq kenan, wani mai fashin baki kan lamuran Gabas ta Tsakiya, a tattaunawar su da Haruna Shehu Maraban Jos. To kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, ko da yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Yau. Masu sauraro, barkanmu da dawowa sabon shirin Arewa a Yau da yake duba lamuran da suka shafi yankin Arewa mai jihohi 19. Kama daga lamuran tsaro, kuncin tattalin arziki, tarbiyya, tarihi da sauransu. Sabon shirin Arewa a Yau zai duba yadda ya dace alƙiblar Arewa ta kasance ta fuskar shirya hanyoyin arziki da za a ci gajiya bayan akasin da aka samu na kaucewa karantarwar iyayen yankin. Hakika, shiryawa damuna tun rani kan ba manomi damar sanin abin da zai shuka don girbar ribar kwazonsa. Yankin Arewa na da albarkar noma da kiwo da kuma sana'o'in hannu kama daga kira, jima, sassaƙa, saƙa da sauransu. Shahararren mai baituka Haruna Aliyu Ningi ya rubuta wata kasida da ya zaga da ita wajen wasu ginshiƙan yankin don yayatawa ya zama amfani hatta ga na baya. Shin ya kwashe nikar da waƙa?
Arewa zumunta ta mutu sai nishaɗi sai sharholiya sai alfahari da yawan kwafe.
Kusan shekaru 10 da suka wuce mun yi magana akan wani al'amari din tun lokacin second tenure na Obasanjo. Akwai wata waƙa da ni sunanta "Shin 'yan Arewa mene ajandar mu?" Lokacin da ne wannan waƙar, wanda na fara tunkara Alhaji kansa Masanin Kano ne, da na kai masa waƙa da ya saurara sai shi, "Haruna, wani waƙa ta yi ma'ana, ta yi fa'ida." Ya ce, "Amma zan haɗa ka da wasu manyan Arewa wanda za su iya ɗaukar nauyi a saka su a gidajen rediyo da talabishin wani waƙa taka." Ya ce, "Falal hamdi." Ya tura ni gurinsu. Da muka je a gurin na farko da muka je, muka da marigayi MD Yusuf a wurin. Shi ma da ya saurara ya ce waƙa ta yi, amma za a yi zama. Shi ma sake farin ɗin mu wani babban yan arewa. Sai da muka je gurin manyan arewa ɗai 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 ɗai, daga wanda suka riƙe manyan mukami zuwa masu zurfin ilimi, sai da muka je gurin mutum tara. Amma dai ya ta a gidan sun yi nazari. To bayan mun gama wannan zagayen ba wanda ya ɗauki nauyi, shikenan bayan wata sai muka koma gurin marigayi Dan Masani. Sun ce masa, "Ranka ɗaya, mun zagaye gurin mutanen amma duk gaba ɗaya ba wanda ya ce ko kuma ya mana alkawarin za a ɗauki nauyinta, amma ya ce mana za a duba." Sai ce, "To yana Haruna, na maka haka ne saboda ka gane." Ya ce waƙar da kai laifin su ka faɗa a ciki, don haka za su yi su yadda su yaɗa laifukansu. So kaga daga nan na faki cewa oke, babbar matsalar arewa ashe manyanmu ne na arewa, domin abin da Sardauna suka musu su ba shi suke wa na bayansu ba. So kaga in ana so a ɗauki matakin gyara kuwa shine dole manyan su za su fara ɗaukan matakin gyara, su gyara tunaninsu cewa mu ma fa taimakon mu aka yi, da haka bari mu taimake su. Wanda aka taimake su nan, wanda suka taimake su babu wata alaka ta zumunci tsakaninsu, babu cewa wannan ɗana ne ko ɗan uwana ne ko ɗan uwan matata ne ko ɗan uwan, babu. Sun taimaki a matsayinsu na 'yan arewa, jihohinsu ma ba ɗaya ba. Ta Sardauna sun taimako ne based on bari mu taimake mu taimaki arewa. Amma yanzu ba abin da ake kenan ba. So inda su Sardauna haka suka yi, da anya su ɗin za su samu, da su ɗin ba zama komai ba. So ya kamata manyan mu na arewa, abu na farko shine su koma su sake yin tunani, domin wannan arewa da suke ganin ta suka yasarta, idan yara suka ɗauko ta daga inda suka yasa suka gyara, to abin ba zai musu daɗi ba.
Haruna, wannan ita waƙar me take kunshe da shi ne ajanda ko samar da mafita, menene ke kunshe a waƙar?
A wannan waƙar na kasa Najeriya kashi uku ne. Na mai ita kashin arewa da kuma kudu maso gabas da kuma kudu maso yamma. Na yi bayanin cewa kudu maso gabas, wato Inyamurai, Ibo, su sun yi ittifaki, sun yi da sun rungumi kasuwanci. Kuma ko kai waye ko a arewa baka saka fisa a kasuwanci ba, wannan ka'ida ne na faɗa. Kano, Kaduna, Jos, duk na kama misalin wa'annan wurare, ka je ka ran Lahadi za ka gane cewa eh, ashe lalle Inyamurai suke da kasuwanci ko da arewa. Na kawo nan misali. So su kuma 'yan kudu maso yamma, su kuma sun riƙe ilimin boko da aikace-aikace a guraren gwamnati.
Duk inda ka je, na kawo misali, na ce duk ministan ƙasar da ka je zaka samu 'yan kudu maso yamma su suka fi kowa yawa. Haka in makarantu ka je suka fi kowa yawa. So da haka sai na tambaya, mu kuma arewa menene ajandar mu? Tunda su yancin sun kama tasu ajandar. So ajandar mu ƙwaya ɗaya ce, shine mulki. To mulkin kuma bai hana mu talauci ba. To amma shi ma kansa mulkin ana shirye-shiryen sai an ƙwace shi. To yau ina mulkin yake? Abinda ni magana kenan akan wannan waƙar. Daga ran da aka ƙwace wannan mulkin, to daga ranar ba mu da wata ajanda kuma. To wannan shine abin da waƙar take ta ɗauko takaitaccen tarihin mazaunin arewa a cikin wannan taswira ta.